Na'am. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أتم الممكنات سرا وجهرا، أكمل المخلوقات خلقا وخلقا، أعبد العباد عبادة إلى الله سرا وجهرا، أقرب الكائنات إلى الله إنسا وجنا وملكا، أتقى الأتقياء بدءا وعودة، أصدقي وأبلغي وأزلقي وأبيني وأشرهي وأتمي وأبيني من يمشي على الأرض لهجة، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa jama'ar musulmi, bil akhassi ku da Allah ya kaddara halattowanku wannan zawiya tamu mai alkhairi mai albarka, da kuma ku da muke tare da ku ta tsanin kafafen watsa labarai, Albarka Rediyo, BRC FM da Federal Globe FM Bauchi da social media, kowanne da sunan shi da darajojin da Allah ya wa kowa. Ina gaishe mu cikin gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau ma Ubangiji wanda biyadihi maƙadiru kulli shay'in ya ƙaddara mu wannan la'asariyar ta Talata, kuma ita ce la'asariya ta 18 ga wannan wata ta tara, watan musulunci, watan Ramadana, hijira shekara 1400 da shekara 43. Mun da za mu ɗora daga yadda jiya Allah ya ƙaddara tsayawanmu cikin isar da saƙon Ubangiji daga kuma halshen fararre. Shi yasa kullum muke ƙara yi wa Allah kuka ya fahimtar da mu saƙonnin a bisa daidai, kuma Allah ya ba mu aron dama da zarafi mu isar da shi wa bayinsa a bisa daidai. Allah kuma yi wa bayin nasa muwafaƙa su fahimci saƙon a bisa daidai, da mu ɗin da su ɗin. Ubangiji Allah ka ƙaddara sunanmu ya shiga diwanin 'yan aljanna na dindindin. Amin fa amin summa amin ya ilahal alamin. Kamar da muka sani jiya a rama Malam Abubakar Muhammadu Amin ya karanta mana aya ta 123, kuma mun fasara gwargwadon yadda Ubangijinmu ya ƙaddara muka fasara. Yanzu kuma zai karanta mana aya ta bayanta, tunda duka ana cikin maganan gazwatu Badarin ɗin ce, to sai mu ɗora da fassara da kuma abin da Allah ya ba da iko a isar. Fatanmu da ya Ubangiji Allah ya sa mu ma albarkan su ahalul badarin mu ma ya shafe mu. Bismillah akarmakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تقول للمؤمنين هل يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Jiya Ubangiji ya tuna wa muminai tun daga shi jagoran halitta gaba ɗaya Annabi alaihi salatu wassalamu da kuma wa'innan zakakuran almajirai nasa, wasu kuma sarakanansa, wasu majinannansa, su ne allazina amanun farko. To ya faɗa cewa haƙiƙa ya taimake su da nasara a Badar, kuma ya ce fattaqullaha la'allakum tashkuru. Allah ya ce to sakamakon haka ku ci gaba da kiyaye dokokina, ku kiyaye abin da ba na so, ku yi abin da nake so. Haƙiƙa in kun bi ni, kun tsorace ni, kun kiyaye dokokina, to tabbas kun zama masu godewa. Allah ya ba mu ikon gode masa. To nan kuma sai aya ta buɗe da ita ma zarafi na lokaci, zarfu zaman. Iz taqulu, yayin da kake faɗa ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, lil mu'minina, kake gaya ma wannan muminan nan, in ji Allah, wanda ne shaida akan imaninsu. Allah ya kira sahabbai muminai, wani ya zo da rariya kuma dai tsince maka banda wasu. Kun ga bala'i ta kai bala'i. Shi mai tsince wannan ko shaidan imaninsa ko a jaridan Daily Trust bai zo ba. A ce yau an buga an tabbatar duk Najeriya wani mumini ne, malam babu. Sai ga wanda tabbacin imaninsu daga Allahn da alimun bi zati suduri. Saboda haka mutum ya fama da kansa, kwalele ce hisabi wa sahabbai ba aikinmu ba ne. Alaikumu anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Allah Ubangiji ya ba mu albarkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shingin waliyai. Alan yakfiyakum, manzo yana musu albishir, yanzu ba zai ishe ku ba, ai zai isan muku, zai gamsar da ku. An yumiddakum rabbukum, Ubangijinmu ya ƙarfafe ku a wannan yaƙin, bi salasati alafin minal mala'ikati, ya ba da mala'iku 3,000 su zo a wannan yaƙin. Ai zai isa a yi nasara, zai isa hankali ya kwanta. Manzo na ƙara ƙarfafa gwiwan su wa'annan ahala badarin ɗin. Munzalina, mala'ikun kuma ba wanda suke aiki a ƙasa ba, a'a, ba irin raqibu atidu nakiru mun wannan na musamman ne, saukowa za su yi da umarnin Ubangiji. To Ubangiji Allah da ya faɗi wannan ayar ya ƙara ƙarfafawa ne, wato ya ƙara tabbatar cewa in manzo yana nan to abin da ya faɗa Ubangiji Allah zai zartas kenan, muminai suke da nasara. Allah ya samu a cikinsu. Alhamdulillahi rabbil alamina. A ɗorawa akan abin da muke yi na isar da wato waƙi'a ko waƙa'a ko waƙi'a ta Badar, wadda ta faru shekara 2 bayan hijira, shekara 15 bayan annabta. Jiya mun tsaya yadda kafiri a Uhud, afwan, a Badar, a Badar, a Badar, afwan, Badar, Badar, la Uhud, Badar, Badar, cewa Haizum ɗin, Akdim Haizum ɗin, cewa dokin da Jibrilu yake kai shine mai suna Haizum ɗin. Kuma in mutum ya ɗauki Lisanul Arabi ta Al'allama al-Lughawi Muhammad bin Mukrim bin Manzurin al-Ifriqi, Ibn Manzuri mai Lisanul Arabi, hijira shekara 711 aka bi nashi, ya tabbata wannan suna cewa Haizum ɗin nan sunan dokin da Jibrilu ya hau ne yau Badari. Ya tabbata wannan a shafi na 861. Allahu akbar. Mumini in ya kalli kafiri, kafirin yana gabansa, shi muminin kafin ya kai duka, fakharra mustalqiyan, sai kawai a ga ya faɗi rigingine Ƙeya ta tadda ƙasa, ai ƙarshen faɗuwa ke. Duk faɗuwan da ƙeya ta taɓa ƙasa malam ba a kokonto a faɗuwar. To haka ake ga kafiri mashiriki ya faɗi rigingine mustalqiyan. Sai mu'mini zo su duba shi, sai su gani qad khutima anfuhu, sai su ga hancinsa an keta, ba irin keta wanda ɗan adam yake yi ba. Wa shujja wajahu, sai su ga fuskansa kacce-kacce da jini, sun tabbata wanda ya wannan dukan ba ɗan adam ba ne. Da wannan ake gane bambancin wanda mala'iki ya daka da wanda kuma allazina amanu wa amilu salihatin farko suka daka. Kadarbati sauɗi, kuma dukan yana ɗibi da dukan tsumagiya, amma ratsawan kuma na makami. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wani balansare he gagar haƙuri. Faja al-ansariyu fa haddasa bi zalika Rasulallahi sallallahu, sai ya baro dandamalin Badar din, sai zo inda aka yi ma'aiki, inda yake zaune, ya ce ya jakadan Allah, wani ina bin sa kafin na sare shi sai na ji ƙaran an sare shi, amma da na duba ga irin damejin da na ga yayi. Yana gama faɗa ma'aiki ya ce sadakta, ya ce ka faɗi gaskiya, zalika min madadi sama'i salisa. Ya ce wanda kaga in kaga irin wannan kalan dukan to mala'ikun sama na uku ne. Sallallahu alaihi mai gayya mai aiki. Nau'in wannan in kaga wannan to tirif ɗin mala'ikun da suka zo, wato dakarun da daga saman uku suka zo. Ko kuma ya ƙarfafa mazance, in kaga haka to mala'ikun nan da suka zo dubu dubu sau uku ɗin nan, sau uku, bisalasati alafin minal mala'ikatin munzalina. Ita to wannan dukan daga su ne, ba ku muminan da na taho da ku ba ne. Ala ta halittin dai abin da matashin katumanin suke gwadawa, mala'iku sun kakkashe wa'insu kafira, kuma kisan da babu shakka babu ƙaulani. In ka ana ce a duba ko ya mutuwa yi malam, ai an ga alamun ba a mutum ba. Akwai wanda za an leƙa cewa Allah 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 ji kansa. Don haka a nan faƙutilu yawma izin 70 a ran Badar ɗin, wane kenan wanda ya banga-banga ya hana musulunci ya yi motsi a Makka, wane kenan wanda yake taimaka mai hana musuluncin motsi a Makka, wane kenan wanda ya mummunan zagi ga annabi musulunci, wane kenan wanda suka daki Ibn Mas'udin sanda ya zo bayyana katun Qur'ani. Ire-irensu guda 70 aka kai su cikin jahannama. 70. Sai dai kuma idan uwarsu tana da rai an kuma kulla mata ciki ta kuma haifan wani, amma dai sun tafi wuta ko da takobin mala'iku ko da takobin allazina amanu wa amilu salihati. Sannan aka kame 70 suka zamanto fursunonin yaƙi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa. Shi kuma Kharija ɗan Ibrahim ya karɓi karatu daga babansa, yake cewa da Jibrilu ya zo bayan an idar da Badar, ma'aiki sai ya ce, Jibrilu, wasu daga cikin sahabbai suna jin sauti cewa aqdim haizum, wannan muryan daga waye a cikin kuku? Sautin ta wani mahayi, wani mala'iki ne, mai sunan shi, wani kai, la ilaha illa Jibrilu tambayan sai ta buga mar kwanyansa, abinda kawai ya ga ya kamata ya rashi annabi da shi, sai ya ce, ya Muhammad sallallahu ma kullu ahli samai arifu. Ya ce ka gani ba dukkan dakarun da suka zo daga sama A Badar ne na san su ba, wasu ban san ma inda suke ba, wasu ma bai san su ba. Gabar ta malam, annabi ya ɗaga hannu har alkyabba ko a baya ko mayafi ya faɗi, aka turo mala'iku sun fi dubu dubu sau uku. Ya ce to ma kullu ahalin samai a arifu, ya jakadar Allah, ba duk wanda suka zo masu ahaliya a sammaku suka zo Badar ne na san su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai so ya ga wayannan ya ɗauki Dala'ilun Nubuwa ta al-Imamul Ajal Ahmad bin al-Husayn, mai alkunya da Abubakar, mai laƙabi da Albaihaqi, wato mutumin garin Baihaƙu ne, hijira shi kuma Baihaqi 458 aka bi nashi, a mujalladi na 3 na Dala'ilun Nubuwa shafi na 57. Allahu akbar. Wannan kafirai da suka fito tun daga Makka, Iblis yake zuga su, da ya kawo wasu inda za su kwanta dama, fito musu shi ma a mashawarci, ina ƙarfafa su. Yanzu kuna zaune a nan, dukiyanku wadda shine rayuwanku a hannun Abu Sufyan, Muhammadu ya tsare zai je ya karɓa. Me kuke jira? Me kuke zaman gari? Ku je ku tsare dukiyanku, shi kuma a yi fata-fata da shi. Shaidan. Kafin a jima kowa tsuminsa ya tashi, ca suke akwai riba a tafiyar. Abu Sufyan da ya kusa ya shigo Hijaz daga yankin ƙasan Turai ɗin, to duk ayarin da ya gamu da ita sai tambaye ta ya labarin hanya. In ya ga ayari ita ta baro tana tafiya, ai ko direbobi ma sukan yi haka ai. In direba na tafiya tafiya, in ya ga bayi kiliya da wasu yakan yi fakin ne, cewa babu lafiya inda aka dosan nan, tunda motoci ba sa mene, ba sa tahowa. To in kuma ana tahowan amma ana jin kishin kishin, to ana tsaye da a tambaye direba ya tambayi dan washi. To Abu Sufyan dan Harb sai na tambayan in ya gamu da ir, wato ayarin da su sun fito daga Hijaz din ne da su yi kasan Turai, shi da inda ya baro, ce ya labarin hanya, shi ya ce masa kallau, ya labari. Da ya zo wani zango aka ce to Muhammadu ya baza dakarunsa, wannan dukiyar da fataken da suke kora dukiyar da kai madugu majagaban kasuwancin duka za a kame ku, dukiya ganima ko kuma fursunonin yaƙi. Kuma ya tabbatar inda ya ji maganan nan duk jikinsa ya da ya ansa. To sai ya zango, sai nemi sojan haya ana kiran shi Damdamu ɗan Amru. Allah ka raba mu da Damdamu ɗan Amru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ya ce maza maza nawa zan biya ka, ka ɗau hanyar da ka san tafi bulla Makka da wuri, ka je ka ce ba zan iya kare musu dukiyansu da wa'innan bayin da wa'innan labtun da kuma cinikin ajihunmu, ni ɗaya ba zan iya ba, da haka su fito zo su kare dukiyansu, Muhammadu zai ƙwace. Damdamu ɗan Amru ya yi bura wa doki, dama masanin sukuki ne da rukuki, bai tsaya ko ina ba sai Makka. Ya samu su Abu Jahal, su Utuba, ya gaya musu gafa gashi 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 gashi, ya ce ku fito, ba zai iya tsare muku dukiyanku ba, in kun yi sake Muhammadu zai ƙwace muku dukiya. Dama yaya ita dukiyar ana ƙaunanta, Muhammadu kuma dama ana gaba da shi, kaga kenan ƙofa ta samu. To Abu Jahal da Utuba da Al-Abbas bin Abdul Muttalib, tunda a yaƙin nema dai musulunta kun sani, da ire-irensu dai babu zama, kuma sai aka shiga mitin, ya za a yi, ya za a yi. To akwai Atikatu, ‘'yar Abdul Muttalib ce, ‘'yar uwan shi Al-Abbas bin Abdul Muttalib ce, ita kuma kafin kwana uku Ta gani a mafarki wani abu da ya faru da ya cinye manyan gari, amma bata taɗa kowa ba. Karon farko sai ta gaya wa ɗan uwanta Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ta ce ni fa na gani a mafarki a wannan garin an misalta mini wani mutum ya zo, an misalta min na da babban raƙumi, an misalta min raƙumin nasa ya hau ɗakin Ka'aba na nan garin da mutumin a kai, an misalta mun in yayi kuwa yayi ƙara mutane sa fitowa, kuma shi suke bi ba ku suke bi ba. Na kuma gani ire-iren kunnan duka sai kaɗan ne wanda ba su halaka ba. Sai ya ce mata to wannan mafarkin naki akwai hatsari a ciki, ki shiru tun da ni kin gaya mu, ki shiru da mu tattauna kai bayan ni kake taɗi wa kowa. To kash, ashe Abdul Uzza Abu Lahab ashe ya ji sanda ake ƙyanƙyasa labarin mafarkin, ya ji da bakin sai da Atika da kunnensa. Shi yasa da aka gama kimtsa maganar za a tafi Badar, za a kare dukiya, Abu Lahab ya ce ni ba zan samu zuwa ba. Ba zai samu, akwai uzuri. A majalisan Kusayyu ɗan Kilab, National Assembly kenan ta mutanen Makka, da ya ɗaga hannu ya faɗi uzurin, suka ce kana nufin mu barka a Makka mu je mu tare dukiyan mu tare dukiyanka? Ya ce iya. Suka ce ba za mu yi ba, sai dai ka yi haya wanda zai tafi a madadinka tunda kana da uzuri. Ya ce ya yadda. Kaga shi ya razana gafata malam, saboda mafarkin malam ababen da Atikan ta gani da ya hada da shekarunsa na yau da kullum, malam sai ya ga gare ya ba da sojan haya, sai ya hayan wani a madadinsa. Shi yasa da ake maganar mutattun Badar baka jin Abu Lahab a ciki, baki ya makale akwai uzuri. Da aka gama mitin gaba ta malam, aka ɗau hanya, aka ce to kun san tafiya fa sai da abinci, su ya su kenan. An yi fita da ababen hawa da garkuwa da dakaru. Sai aka ce to su waye a cikin dukiyansu za su ɗauki nauyin abinci har sai mun isa ra'asi ma'i badarin tukuna, sannan kuma kowa sai ya fara ci a lalitansa. Amma yanzu masu dukiya su fito da dukiyansu. Garin farau-farau yakan ƙare ne a surkin farau-farau. Wanda ya fara ba da dukiyarsa ya ce daga nan in mun fita har a yi zangon farko da a dinga cin naman raƙumina ne, shine Abu Jahal. Malam mutane kusan 1000 da nama aka soke raƙuma daga inda ya faɗa zuwa tazarar, sai da aka ci raƙumansa guda 10. An rasa su kenan gafarta malam, babu siɗiɗi babu saɗaɗa. Daga shi ana tafiya ana tafiya ana tafiya, kuma daman ya faɗa ya ce kafin mu bar nan Makka ya kamata mu ebi 'yan mata. Matuƙar 'yan mata suna kiɗa suna rawa suna waƙa, to gwiwan maza, ka san mace ba shi namiji wato ba ya son ya gaza akan idon mata, akan idon mace yakan yi ƙoƙari. Yanzu ko allura ne likita ya fi so inda ya maka ya zama akwai matanka a kusa. Shi a jikana wai karka ce wai a ci haba mai gida, haba mai gida. Balle ma idan akwai ta majority leader din, ita ma ta halatto.
To mutum sai ga ya ba da jikin ana ta kyakketa shi kawai. To shi yasa shi Amr ɗan Hisham ya ce lalle a fita da 'yan mata wanda suka iya waƙa su dinga zambo, suna zagin musulunci, suna zagin annabi, suna kushe sahabbai, saboda mu dakarun mu kar su yi sha'awar ma komawa cikin addinin Muhammad. Kuma hakan aka yi. Sanda raƙumi na farko ya ƙare guda 10 na Amr ɗan Hishamu, to sai Umayyatu ɗan Khalafu, an iso zangon da ake ce ma Usfana. Daga Usfan shi kuma aka dinga cin naman raƙuminsa, shi kuma sai da ya asaran raƙumi 9 kafin zango na uku. A duka abinda ake ci daga raƙuma taran shi Umayyatu ɗan Khalafu ne. Sai da aka zo gun da ake ce maƙadidu, wannan duka zango-zango ne, da aka yi zango a nan to sai naman raƙumi 9 wanda Umayyatu ɗan Khalafu ya bayar daga dukiyarsa ta banza da wofi, sai naman ya ƙare. To daga nan kuma aka ci gaba da cin naman raƙuma na Suhailu ɗan Amru, shi kuma shi ma guda 10. An ci raƙuma 29, yawwa 29. Ina so ku taya mu mu ƙirga don ku san inna asarar da suka yi. Suna hanyar tafiya lahira ne, kuma suke ban kwana da dukiyansu. Asara kan asara ke, ba kuma lahira kurun ba, uta kuma lil abadi, babu ceton mai ceto da zai shafi su Abu Jahal babu. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suka zo to an ci nama, an ci nama, ruwan salkuna ya ƙare. Aka ce to yanzu in mun samu inda za mu ga alaman tsuntsaye wanda suke shawagi, wanda in alama akwai kogi a waje, to sai kuna kallo, da mu karkata zuwa ga ruwa, da mu cika salkunanmu. Saboda mene? Saboda mun ƙara shan ruwanmu. Ka san nama sai da ruwa. To da suka iso wannan wajen suka samu ruwa, to daga nan kuma raƙuman da Suhailu ɗan Amru guda 10 ya ci gaba da badawa an cinye su. Wanda ya kama na gaba shine Shaibatu ɗan Rabi'a, shi kuma naman sa an ci raƙumansa guda 9. Nawa kenan? 30 da Abu Jahal 10, Umayyatu 9, Suhailu 10, Shaibatu 9. An wuce 20 fa. Oh, wai dai 38. To daga nan kuma da aka cinye na Shaibatu, to sai ɗan uwansa Utuba kuma ɗan Rabi'a, shi kuma aka ci guda 10. Da aka zo al'abawa aka yi zango, to a nan an kwana a abuwa ɗin. To da aka tashi naman raƙuman Utuba ɗan Rabi'a sun ƙare, so sai aka samu yara biyu, ɗaya sunan shi Nubaihu, ɗaya sunan shi Munabbihu, su kuma babansu Alhajjaju. Sai wannan ya kawo 5, wannan ya kawo 5 a aikin banza. Wannan ya kawo raƙuma 5, wannan ya kawo da wa da ƙani ne, ubansu ɗaya. Suka ba da nawa su ma? 10. Nawa kenan? To ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. To da aka cinye nasu, to sai baffan ma'aiki sai di Al-Abbas bin Abdul Muttalibi, tunda shi kyakkyawan fitayi, shi dai dawo da la ilaha illallah ne. Kaga riban fitan kenan. Ya fita zai yaƙi ɗansa, ya dawo kuma na gaskata ɗan rabo. To daga nan shi kuma sai ya bada guda 10. Ana gama cinye raƙuman Nubaihu da Munabbahu, to sai raƙuma 10 baffan ma'aiki sai di Al-Abbas bin Abdul Muttalib. An samu 68. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Da aka cinye raƙuma 10 a zangon naman raƙuma sai di Al-Abbas bin Abdul Muttalibi, to wanda ya ba da raƙuma 9 na gaba shine Al-Haris ibn Amir bin Naufal.
Shi ma tara ya bayar, 77. Wannan taran nasa na Alharis bin Amir bin Naufal ita aka dinga ci, dakaru ita ake ci, su Abuja ɗin duka ana tafiya ana tafiya. Da suka ƙare, da aka yi zango an zo dab dab bakin ruwa ma'u badarin ɗin, to nan kuma sai Abul Bakhtari shi kuma sai ya ba da raƙuma 10. An samu 87. Da aka cinye raƙuma 10 Abul Bakhtari a bakin da aka yi zango na gefen ma'ibadirin ɗin, to wanda ya ba da raƙuma 9 na gaba shine Miƙibasul Jumai. An samu daga raƙuman da muka faɗa na Abu Jahalin zuwa raƙuman Miƙibasul Jumahi an samu raƙuma nawa? 96. Wannan su ne raƙuman da suka gamu da ajalinsu suka shiga tumbin kufaru Ƙuraishin daga barinsu Makka zuwa isansu ma'i Badare. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su mushrikan mahaya a cikinsu wanda kowa ya yi ɗamara, kowa da makami, kansa da kwalkwali, jikinsa akwai sulke. Malam, su mutum ɗai ɗaya ɗai ɗaya ɗai ɗaya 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 mutum 60 ne, goma goma sau goma. Wannan su ne shiryayyu. La haula wala quwwata illa a cikin mutum 1000. Wa'annan su ne kamar jaruma wanda a matasantaka da iya yaƙi da kuma shirin kariyan jiki. A tafiyan kuma an yi tanadin garkuwa guda 600 gafarta mal. Garkuwa na harbe kibau da masu da takuba. Manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan gatan Ubangiji, shi kuma shirinsa na bayyane bai kai haka ba, sai dai na ɓoye kuma ya fi na kowa don yana da Allah. Allah kuma shi ne shadidul quwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata ran Sayyidina Ali bayan an idda Badar ya ma zama shugaba, yana huɗu ba a Kufa a mimbari, sai ya ga ya kamata ya gaya wa 'yan baya wani abu da ya gani da idansa a asahat Badarin ne. Sai ke cewa na je bakin wata rijiya zan ebo mana ruwa da umarnin manzan Allah sallama a yaƙin Badar. Ya ce ina wajen abin da kawai na ji bugawan iska na bugawa. Ya ce ban taɓa ji, ban taɓa ganin ƙaran iska, kuma ban ga guguwan iskan da na gani ba kafin nan, ban taɓa ga kamanta ba. Ya ce kawai da aka jima sai wata kuma ita ma mai ƙarfin bugu da ƙaran tafiya kamar wancan, ita ma sai ta kuma zuwa. Ya ce bayan ta kuma sai aka sake, sai ga ta uku. Ya ce ashe guguwan farkon nan Jibrilu ne ya zago zuga, ya jawo zugan mala'iku 1000 aka kawo su gaban manzon Allah. Ka ce abin da ka roƙa ga tallafi daga Ubangiji. Guguwa ta biyu Mika'il ne shi ma da 1000 daga halaran Ubangiji, ga abin da Allah ya ce a kawo wani duk mataimakan kai. Guguwa ta uku Israfilo sahibul karni, shi ma rannan ya ajiye ƙahon, ya ebo 1000 daga halara ya kawo mama'aiki. Amin. Ita ce ayin da muka karanta kenan. An yi middakum rabbukum bi 3000 minal mala'ikati munzalina.
To sauƙowar ne Imam Ali yake faɗa ma 'yan baya don su san wato Badar ɗin Badar ce. In ka ɗau Dala'ilun Nubuwa mujalladi na 3 shafi na 55 da ka ga abin da muka faɗa yanzu nan. Allahu akbar. Sahlu ɗan Hunayfu yake cewa mu ranar Badar fa mukan fa tafi mun yi saitin mutum da takobi mun ɗaga za mu tsara, yace kawai sai mu ga kan ya faɗi ya bar gangan jikinsa, kuma ƙabla an yasila ilai, kafin takobin mai je gare shi sai mu ga kafiri ga gangan jiki a tsaye ya faɗi kuma kai ya faɗi. Allahu akbar. Yace duk kafirin da ya mutu a Badar muna gane shi in mun zo mun ga wato gunda aka yi saran ya babbake kaman ƙunan wuta. To mukan gane wannan ba aikinmu ba ne, aikin dakarun da Ubangiji ya ba da su gudumawa ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ka kuma ɗaukan Dala'ilun Nubuwa ta Baihaqi mujalladi na 3 shafi na 56. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zai bar zai fita daga Madina sai ya saka wanda zai riƙe Madina shine Abdullahi ibn Ummi Maktumin radiyallahu anhu. Makaho ne, yace da shi kai ne zaka ke jan sallah. Da wannan ne muke karanta a furu'a ba kaɗai ta malikiya ba, imamatul a'ama qad jaza. Makaho na limanci, ba wani kace na ce akan limancin makaho, in dai makahon na ido ne. Yawwa karamakallahu, in ya makanta a zuci kuma ai ko ladanci ba zai ba. Ma'aiki da ya daga tuta ya ce ina Mus'ab dan Umair, ya ce kai ne tutan farko yake hannunka, tutan an ce fara ce, da a fita a tari kafirai sai da wani unwani sai da adireshi ga fattamal. Ɗaya tutan kuma baka ana kiranta al'iƙabu. Al'iƙabu sauƙi ce, uquba ce. Sai ya damƙa mu Aliyu ɗan Abi Ɗalibi radiyallahu anhu, ya ce kai kuma riƙe wannan, wa karramallahu wajahu. Ibn Hishamin a cikin siransa, kana maganan al'allama Abdulmalik kenan, shi Abdulmalik ya iya da alkunya da Abu Muhammad, hijira 213, wasu masu tarjamansa suka ce ya bar duniya, wasu kuma sun ce ya kai 218, ko dai 213 wafatin Ibn Hishamin ko kuma 218. Shi kuma abin da ya faɗa ya ce lansarawa kuma mutan Madina, ma'aiki sai kira Sa'adu ɗan Mu'azu ya ce kai kuma ga tuta riƙe a hannunka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama komi nashi a tsare yake. Sojojin ma'aiki guda 300 ko da 13 ko da 14 ko da 19, amma ana da raƙuma guda 70 ne. Arzikin kenan. Raƙuman duka-duka wanda mayaƙa 313 ko da 14 ko da 19 suke da shi, raƙuman guda nawa? Guda 70 ne. Mutum uku raƙumi ɗaya. In ɗaya ya hau ana tafiya ana tafiya, biyu suna tafiya da ƙafa. In aka yi tafiya aka yi tafiya, shi na kai ɗin kuma sai ya sauko, sai ya koma tattaki, wani kuma sai ya hau. Ana tafiya tafiya tafiya, shi ma in ya ɗana sai ya sauka. Me ya saƙon cikin nan?
Cewa talauci ba ƙasƙanci ba ne, kuma wadata ba ɗaukaka ba ce. Raƙuma 90 da nawa suka cinye wa'incan? To ga ɗan gatan Allah gaba da baya, kuma aikin Allah da aje, amma raƙuman ma shifting ake. Inda talauci ƙasƙanci ce Ubangiji, inda talauci ƙasƙanci ce, ai ba wai wai wai, ai ba inda za a yi ruwan ganin raƙuma sai fadan Muhammadun Rasulullah. Amma da ke talauci ba ƙasƙanci ba, kafirci ne ƙasƙanci. In wannan suka hau, wani sauka, haka dai haka dai. Abokan hawan kuma manzo sai ya haɗa Sayyidi Hamza da Zaidu ɗan Harisa da Abu Kabsha, ya ce ga raƙumi ɗaya kuke yin hawa da sauka, hawa da sauka. To kamar haka haka ne. Shi ma Ibn Mas'udin ya ce mu ma haka aka mana, mutum uku ne ake haɗawa, ce to ga raƙumi wannan ya hau, an yi ta an je an can ya sauka, ya wani ya hau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Saƙon da muke badawa a nan shine, wato kar ka ɗauka don kana cikin talauci ka yi tsammanin Allah ya yadda kai ne, ba ma'aunin ba kenan. Ma'aunin shine da ka mutu wani makoma ka samu, nan ne talauci, nan ne wadata suke bayyana. Amma nan duniya, annabawa sun yi yunwa, manzanni sun yi yunwa, annabawa sun yi talauci, manzanni sun yi talauci. Kar ka yi wani kuma ya ma ƙarya, in kun zaɓe ni kun huta, ƙarya yake. Ko baka ta maka shi ba, to ka kalli wannan da kyau, yau ka ga ɗaya. Hutun bawa na gun ubangijin bawa, shi ma bai huta ba, shi ma bai hutun ya zo nema ba, hutun ya biyo a kujeran gafarta malam. Inda na kai ɗin da ya hau ramewa yi ya motse, kwarkwata, kuɗin cizo, ƙazuwa, banni da mungu, yan rani, malam wani zai fito nema na ta ba na biyo ba. Da ka hutu ya zo nema, bayi da hutu gafarta malam, ka riƙe Allah ka huta a lahira kawai. Saboda haka jama'a musulmi, manzo na tafiya tafiya sai suka zo wani ƙauye da ake ce ma as-safara. Ma'aiki sai ya ce ai tsaya a tambayi mutan garin, wa'annan duwatsu guda biyu da na gansu ƙauyen na tsakiya, a gaya mana sunan duwatsun da ma'anansu, sai mu gani in zango a nan ya dace sai mu sani. Suka ce ai wannan dutse sunansa Maslahu, wannan sunansa Makari'u. Sai manzo ce to na ji wa'innan ƙabilun nan ɗin masu rayuwa a garin, da banu waye da banu waye. Aka ce da banu nari da kuma banu heraƙin. Wannan zuriyan kakansu sunansa Annaru, wannan kuma kakansu sunansa Gobara. Sai manzo ya buɗe ke cewa to wannan gurin ba ma zango ba, hanyar ma ba za mu keta garin ba, za mu sauya hanya. Wato munin waje yana gwada rashin albarkan guri, kuma munin waje da rashin albarkan waje, to mai albarka kuma baya ƙaunan shi ma ya yi tarayya da wajen. Kenan sai ya canza alayhi salatu wasalam, sai ya koma da baya, sai ya canza, wato bai bi wajen ba. Nan kuma me ake koya mana? Duk gunda ba alkhairi gafarta malam, kai ma ka yi nesa da wajen, dan bala'in wajen na iya shafan ka. To abinda manzo ya koya mana kenan sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Damdam ɗan Amru ya samu umarni daga Abu Sufyan, Abu Sufyan ba ya samu waje ya tsaya ne, ya rasa gaba ya rasa baya, don bai san ta ina ne dakaru ma'aikin ya barbaɗa su ba, kuma ya samu tabbacin sun fito. Jakada ya je ya faɗi saƙo, an yi mitin an fito.
dab dakarun kafiran da su iso, sai tunani ya zo ma Abu Sufyan, to tun da ya samu jakada ya aika, to ya tambayi wani masanin hanya mana in akwai wata barauniya hanyar da da bulla Makka har a tsira. Na tambaya ko sai ya nasara ya samu wani, shi kuma ya ce za ka iya barin inda Muhammadu yake nan, da ka iya akwai hanya gu kaza, inda a biya ni zan fitar da ku. Aka biya shi ya fitar da su. Abu Sufyan ya gamu da wa'innan kafiran a hanya, ya ce ku koma gida, dukiyanku ya tsira, ga nan bayinku mun dawo da su, ga cinikin da muka yi na ajihu, ku koma. Abu Jahl ya ce a'a, ai sai mun tafi kasuwan Badar ɗin. Akwai gagaruman kasuwa da take ci sau ɗaya a shekara a gefen filin Badar. Sai ce sai mun isa wajen, mu kaɗai za mu je mu yi kasuwanci, mu sha giya, a yi mana rawa, mu gwada wa Muhammadu muna da ƙarfi, he mu dawo. Ajali, ajali, ina ya ga ƙarfi, ba ga yadda Allah ya wulaƙanta shi ba. Yara biyu ne fa suka zo da fakwari da baka na wasa fa, amma sun mulmula kunda mai kyau akan asalin shi kyauro ɗin. Suna tambaya, waye Abu Jahal a cikin nan? Waye Abu Jahal a cikin? Waye Abu? Sun ɗan rataya irin da na wasa haka. Sai wani ya ce wancan shine wancan katon. Suka sa ya gaba, kai ne Abu Jahal? Yana ta dariya saboda ya raina su. To ashe ajalin manyan yayi, manya gatan banza ba, manyan banza gatan banza, ba manyan gaske ba. Ɗayan da ya sa kyauro ɗin ya ja ya ja ya ja sai ya sake masa. To tsaban ma abun na wasa ne, shi ya yi dariya. Ashe Allah ya saka sinadarin wato ikonsa, ya tsirga, ya bi layin jininsa, ya zamanto penetrated, ya bi jikinsa, iya ta dariya. Shi ma ƙanin shi ma sai ya ɗora nasa, sai ya ja shi ma ya sake mar. Wala a cikin yana ganin wasa ne, sai ya ga garkuwan jikinsa malam ya fara sauka. Aka jima kawai na ji na kallo sai ya faɗi. Me ce da su je suƙu Badarin a musu kiɗa, ‘yan mata su yi rawa, wai su shasha giya, wai su gwada Muhammadu. Sai gashi ajalin a jikin ‘yan wasu yara ƙananu da abin wasa. Kasan ya kamata makashin maza maza kan karshi, to shi bai dace ba, ‘yan yara ne da kayan harbin wasa. Na faɗuwa rijib kuma sai ga Ibn Mas'udin ya biyo wani kafiri da gudu, sai ya ga tudun, sai leƙa, sai tabbata Abu Jahl. Ya zo kawai sai ya hau kan tumbinsa, ya hau ya zauna. Abu Jahl dafi na cinsa nau'in nan kyauro guda biyu, amma sai buɗe ido ya ji kamar ɗan wani abu ya wuce. Kashi shi Ibn Mas'ud ɗin mutum ne kumama, mutum ne gajere kuma bai da tsoka. Shi ɗan buɗe ido haka sai ya gan shi, ya ce yau na Ummi Abdin, ya ce laƙad rakibta markaban aliya. Ya ce ai kai da ka hau yaya kaji, kai ka san yau ka hau abin hawa mai tudu, a aikin banza aikin wofi, yanda ma zai iya ture ma Ibn Mas'udin ma babu lakaya. Ibn Mas'udin ba tambaya yake ba, na bincike makami wanne ne zai daidai da makogoron kafirin, shi kuma na ta mashi calikanci. Sai ya ce bari in gaya maka, ko ka kashe ni yanzu ba kai ka kashe ni ba, ka ƙarasa ni. Wannan jarumta ce? Ana kan tumbinka? Ko in ce ana kan tumbinsa? Allah tsine mashi, Allah ƙara mashi nauyin azaba.
Ya sa wuƙa ya yanke kan, ya tsinke kansa. Malam, mutum na ji na gani, yara biyu sun mar kyauro, bai iya ya tare ba, bai iya rama ba. Yanzu kuma wani ya hau cikinsa ya yanka wuyansa, na ji na kallo. To da ya ga wannan nasara ta faru a hannunsa, sai ya duka zai ɗaukan, zai je al'arishu inda ma'aiki ke zaune ya gwada mar albishir. Sai yayi ya ɗaga kan daga ƙasa, Allah bai washe iko. Malam, nama wasa nama wasa ne. Allah ya gina shi da a miƙa wa jahannama ta surfe shi. Ibn Mas'udin na so kar a riga shi kai albishir, na so ya kai ya gwada ma masoyi ga kan babban maƙiyi. Allazi yanhi abdan iza allazi qala sayad'una diyahu, zai kira dakarunsa. Allah ce sanadu zabaniyata. To kan ne sai basira ya zo masa kawai, sai ya huda hancin, ya hada, ya huda leɓen bakin kawai. Malam sai ya zirga igiya, sai ya rataya haka, sai yana tafiya yanda ake jawo akwati mai taya, haka aka jawo kan la'ananne tsinanne Amr dan Hisham sai gaban ma'aiki. Ma'aiki sai ya ga Ibn Mas'udin na zuwa, sai ya ga kuma ana jawo abu. Da ya gani sai manzo sallama sai ya yi dariya. Ibn Mas'udin ya ce, ya Rasulallahi, ga kan Abu Jahal na kawo. Sai ya ce, ai ina tunawa ne lokacin da ka je ka karanta ayan Ƙur'ani ƙarara a gaban su Amr ɗan Hisham a farfajiyan Kaba, ai shi ya fara kai ma duka, ya ba da umarni aka dake ka, ko da aka ɗauko ka kuma ka zo jina-jina a gidan Zaidu ɗan Arƙama, ai kaga sai na yi dariya.
Madalla mai sauraro, a tafsirin Alkur'ani mai girma kenan wanda ya zo muku daga masallacin.